Har yanzu muna kan kan angulu. Dama na gaya ma, kan angulu ba abun wasa ba ne. Kan angulu shine dukiya. Suratul Zari. Misali zan baka Suratul Zari, wa tuhibbuna limal hubban jamal. Idan ka zo guri, za a cire maka shi kafa 1000. In an cire maka shi kafa 1000, za ka nema haƙarƙarin angulu, haƙarƙarin shi, haƙarƙarin angulu za ka nema. Ba ka samu ba, kan angulun da haƙarƙarin za ka haɗa ka daka. Idan ka daka ya laushi, wannan rubutun da aka rubuta maka, za ka nema auduga ne, ka tsoma a cikin rubutun, ka bar audugan ya awa ɗaya. Sai ka ɗauki audugan ka yayyaga shi ƙanana ƙanana ka bar shi. In ya bushe sai ka haɗa da kan angulu ka daka su. Ya garwayu ya zama garin magani. Mai gida, balbalin bala'i nake gaya maka wannan. Duk ɗan adam da ka sa sunan shi a ciki, kai ko ma waye ne, sai Allah ya baka shi. Ko nawa ka saka kuma. Idan ni zan gaya maka sirri ko kuma zan baka sirri, sai da na fara jarraba. Wanda sun sani sun sani, wanda kuma bai sani ba, bana so ma ka sani. Saboda nan wurin da muke yanzu ba maganan mutum haka ba shi na gabana ba. Maganan kanmu shi na gabanmu. A ringa magana a tatsuniya kaza kaza, lokacin tatsuniya ya wuce mai gida, ka tashi ka yi aiki. In ba za ka yi ba, ka bar masu aiki su yi. Shi ne kawai zance. Bayan haka zan sake baka kan angulu. Shi na mugunta ne. Kaman ga filinka, wani yana so ya ƙwace. Ka buga ka raba bai yarda ba, sai ya ƙwace. In za ka nemi kan angulu da kashin akuya da yawa, ka tona rami sai ka saka kashin akuyan a ƙasa. Ka ɗauki kan angulun ka kira sunan mai shi. Ka tofa ka saka sai ka binne. Mai gida, ba mutumin ba fa, zuriyarsa na gaba ɗaya ma Allah zai la'anta su. Sai ya sun manta da kai, sai sun shiga matsala, sai sun shiga kunya, sai sun shiga masifa. Amma zan baka wannan ba wai don ka yi wa wani mugunta ba. Idan ka yi mugunta da shi ba zai yi ba, in an taɓo ka nake magana. Ko kuma ana so a tozarta. Shi ne fa nake gaya maka. A haka kawai in ka yi ba zai yi ba, sai an taɓa. Mai gida, zuciyan angulu da kan angulu. Zuciyan angulu da kan angulu yanzu ne na taɓo maka babban. Ka haɗa biyun ka ƙona. Idan ya zamo toka, in ya zamo toka, za ka nemi tawada da alkalami, Allahu sau ɗaya, Allahu sau ɗaya, ha'un ɗin za ka buɗe shi. Abin da kake so Allah ya baka kai ka sani duka ka rubuta a ciki. Da muna amfani da shi da allon ƙarfe ne, wani allon ƙarfe. Sai mu kira ka gobe da nisa. Yanzu ne abubuwan mun bari. Da gobe da nisa ake gaya min saboda zan iya maka yanzu ka gani yanzu. Na zo na ga wannan kawai lokacin ta ya wuce. Haka zalika mutum ka girma waƴansu abubuwa ba ka so ka yi saboda zunubi. In ba haka ba, kan angulu da jaririn kuliya, kan angulu da jaririn kuliya mai gida masifa ne. Ka samu kan angulu, ka samu ƙwaƙwalwan zaki, ka bushar, ka daka su tare. La ilaha illallah. Mulki ka ko president kake so sai an san sun yi gwagwarmaya da namiji. Duk matsayin da kake so a duniya, in an maka aiki, in ka yi aiki da wannan strategy da zan gaya maka, billahi allazi la za ka tabbatar ka yi amfani da magani. Dan in ka so ma kar ka ba kanka wahala, duk yanda suka yi sai sun koma ƙarƙashin ka. Wannan zaɓen kan sai ka ci. In akwai rai da lafiya. Mai gida, kan angulu da ɓawon shinkafa, kaman an daka shinkafa yanzu ai akwai ɓawon da ake wannan ɗin ake zubarwa, ka ɗebo ɓawon shinkafa da yawa. In an daka shinkafa yana da dusa ai. Dusan shinkafa ne za ka nemo da yawa sai ka haɗa da kan angulun ka daka. Idan ka daka yayi laushi sosai, za ka nemo buta ne.
Ka juye shi a buta, sai ka roƙi Allah. Amma buta ba sabo ba, wanda an yi amfani da shi. Kamar wanda komai naka a ɗaure, duk abin da ka ga za ka yi ba zai yi ba. Kana da manya wanda za su iya kashe ma miliyoyi sun ƙi su ba ka. Kana da babban abun da ya kamata ka yi ya kasa yiwuwa, wa kai nake ba sirrin nan. Ka gani? Ba ka saka buta ba? Sai ka nemo wani yaro ko kai da kanka ka hau bishiya ka ɗaure. Akwai ruwa a cikin butan, akwai kan angulu a ciki, haka zalika akwai dusan shinkafa a ciki. Ka sauka ƙasa. Ba akwai ruwan a sama ba? Billahi lazi mai gida, daga lokacin har zuwa mutuwan, ba za ka ƙara shiga wani matsala in Allah ya yarda. Saboda kullum abu ne za ka samu na ban mamaki. Kuma mutane ne ma za su yi maka alheri kuma su ƙara yabonka ko su sake gaishe da kai, su baka girma. Ko kuma wanda yana cikin gari ya yi mulki ba a karrama shi, ko kuma wanda kaman an baka mulki an ƙwace, ko kuma wanda ya kamata naka ne mulkin nan fa, amma ba a baka ba don baka da shi, an ce an ba wani. Mai gida, maza ka nemo musu kan angulu guda ɗaya, kan hawainiya bakwai, shaho mai eba 'ya'yan kajin nan, kafan shaho ƙwaya ɗaya, kafan gafiya guda ɗaya. Mai gidan masu kai. Billahi lazi idan ka yi amfani da wannan za ka san ka yi amfani da magani na gaske. Fatoyin ba sa kare ba, ina faɗa ne kawai. Wannan yanzu da na so in bayar, akwai wanda ya dakatar da ni yanzu. Ya kashe min ido. In ba haka ni zan gaya, saboda suna nan ne, ina son ba al'umma ne. Babu damuwa, bari in tsallaka. Mai gida, idan ka samu kan angulu, ka cire ƙwayan idon angulu, ka cire ƙwayan ido guda biyu ko busasshe ne. Ka san kunnen shi a ƙeyansa yake, akwai gashishshika ai, ka ciccire. Ba ka ciccire ba, ka haɗa da ƙwayan idon ba. Wanda suke son wankin ido fa su ga aljani, da ku nake fa. Wanda suke neman ruhani, da ku nake fa. Ai ba a samun ruhani sai da kan angulu. Ko kuma akwai wani tsuntsu ana kiran shi kumare. Wayansu suna cewa ɗawisun jeji ko kuma ragon ruwa, kafar ragon ruwa. Kai. In kana so ka kafe abu da kafar ragon ruwa, kare na cikin ruwa mai cin kifayen nan, kanshi shine dimbin arziki. Mai gida, ba zan gaya ma don ka yarda ba fa. In ka yi zai yi ne in Allah ya yarda. In ka so ka yi wa kanka, in ka so ka bari. Kar ka zo guna, ba na son kuɗinka. Kan angulu, kan angulu da yawa dudu. Ba kana so duniya su san ka ba, ba kana son farin jini. Sati ɗaya ake shafa, ba za ka kai sati ɗaya ma, in ka samu kwana 4 za ka dakatar, don ba kai ba bacci, tsaban masoya. Ba kai ba nutsuwa, tsaban jama'a. Ba kai ba walwala, ko ina mutane ne suna bin farin jini, ɗaukaka ne. Kai ma za ka yi mamaki. Kuma ba a mamaki da ikon Allah. Gida, rayuwar nan da muke ciki ƙalilan ne, amma ba komai. Kan angulu da hatsi. Kan angulu da hatsi da hana kaka ko wani tsuntsu yana cikin masallaci, ana kiran shi karen masallaci. Ga wani magani mai ƙarfi, ga wani magani mai ban al'ajabi. Balle in kana so ya yi ƙara ƙarfi, ya ƙara zama abun mamaki, ka nemo kurkutu. Ko ƙwaya ɗaya ne ka ƙara haɗawa. Kai, za ka yarda Ubangiji ɗaya ne. Za ka yarda akwai magani na gaske, kawai yaudara ne cikin al'amari da rashin imani. Ba ka ba, akwai masu imani. Kai da kanka za ka